Labaran ƙasa da na ƙetare.
To, za a ji cewar sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai yi bincike kan bashin naira biliyan 241 da tsohon gwamnan Kano Ganduje ya bari. Wata ba sarkin Daura ya tarbi tsohon shugaban ƙasa Buhari da mai ɗakin sa a Katsinan Dikko. Mallakin kamfanin gidan talabijin na AIT Raymond Dokpesi ya mutu a Abuja. Da ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya naɗa alƙalin da zai binciki zargin da ake wa ƙasar da tura wa Rasha makamai. Za mu kawo muku shirin nan na Daga Ɗakin Labarai idan aka biyo mu sannu a hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan rana ta Litinin, tushen aiki ko nasara na tsoronki in ji Bahaushe. Sabuwar gwamnati a Najeriya da kuma matakan jihohi a faɗin tarayyar Najeriya. Yau take Litinin 9 ga watan Zulƙada shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kenan da 29 ga watan Mayu na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a yanzu yanzu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya lashe takobin bincikar tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje kan bashin naira biliyan 141 da ta barwa gwamnatinsa. A jawabinsa da ya gabatar yayin rantsar da shi a matsayin gwamnan Kano a yau Litinin, ya bayyana rashin gamsuwarsa da bayanan miƙa mulki da aka gabatar masa, inda ya ce bai gamsu da bayanan da aka miƙa masa ba. Kazalika gwamnan ya soke da tsohon gwamnan na jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙi tsayawa ya miƙa masa mulki, inda maimakon haka ya zaɓi ficewa daga cikin Kano gabanin bikin rantsuwar. Bugu da ƙari, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce akwai buƙatar samun cikakkun bayanai wanda hakan zai taimaka masu tafiyar da harkokin jihar Kano baki ɗaya. To nan kuma an bayyana cewar dandamalin da aka shirya domin rantsar da sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rubuta jim kaɗan bayan kammala rantsar da shi a matsayin gwamnan na Kano. Gwamnan tare da mataimakinsa da kuma mukaddashin alkalin alkalai na Kano na kan dandamalin lokacin da abin ya faru a filin wasa na Sani Abacha da ke nan Kano. An ga wasu matasa a saman dandamalin wanda ya sanadin rabtawarsa, sai dai kuma dukkanin suna cikin ƙoshin lafiya ba tare da samun koda wani ƙwarzane ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance na hannun daman ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya karɓi ragamar mulkin jihar Kano daga hannun tsohon gwamna Ganduje na jam'iyyar APC. To can Katsinan Dikko kuwa, Malam Dikko Umar Radda ya ce gwamnatinsa za ta iya ƙoƙarin ta wajen inganta rayuwar waɗanda matsalar tsaro ta shafa tare da ba da tallafi na musamman ga mata da ƙananan yara. Radda ya bayyana haka ne a jawabinsa na farko bayan rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar Katsina. Bikin da aka a filin wasa na Muhammadu Dikko a Katsina wannan rana. Ya ce aikin da gwamnatinsa za ta yi zai zama hidima ga jama'a da adalci ga kowa. Malam Dikko Radda ya ce dole ne mutane su bunƙasa tunaninsu na ci gaba, sannan ko su yi watsi da dukkan wata ɗabi'a da za ta haifar da rashin ɗa'a da aikata laifuka a jihar ta Katsina baki ɗaya. To nan kuma Sanata Uba Sani a can jihar Kaduna ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin gwamnan jihar Kaduna a yau Litinin, inda alkawarin cewa gwamnatin sa za ta kasance ta kowa da kowa ba ta da la'akari da bambancin addini ko kabila ko kuma siyasa ba. Babban mai shari'a na jihar Muhammad Tukur Ma'azu shine jagoranci rantsar da sabon gwamnan ta da mataimakiyarsa Dr. Hadiza Balarabe. A jawabinsa, sabon gwamnan na Kaduna ya ce zai ɗauki al'ummar jihar a matsayin iri ɗaya ba tare da nuna wani bambanci ba. Kazalika ya canza sunan titin Raba inda marigayi Sardaunan Sokoto kuma Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello ya zauna, inda ya mai da sunansa zuwa titin Nasir El-Rufai, tsohon gwamnan jihar ta Kaduna kenan. To shi kuwa gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya alwashin sake buɗe ƙarin wasu yankuna tare da sabunta arziki na jihar na tsawon lokaci da ƙungiyar Boko Haram ta ɗaiɗaita a jihar. Idan za a tunawa dai, saboda mutane miliyan 1 ne ke sansanin 'yan gudun hijira wanda aka mar yankunan da suka fito cikin shekara 4 a mulkinsa.
Da yake karɓar rantsuwar kama aiki a zango na biyu a yau, Zulum ya bayyana shirinsa na ɗaukar malamai 5,000 da kuma ma'aikatan lafiya 1,500 tare da samar da bankunan masana'antu a kowace ƙaramar hukuma cikin ƙananan hukumi 27 kenan da ke faɗin jihar. Ya ce kowane lokaci yana farin ciki zai ziyarci yankin Baga da Maska da kuma Kala Balge da Monguno da Gwoza da Bama tare da wasu yankuna na Damboa da Askira da Banki da kuma Baga, wanda hakan ya bayyana a matsayin wata babban nasara da gwamnati ta samu na yaƙi da 'yan da ƙayar baya. Ranar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya aiki da saƙon taya murna ga gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri da mataimakinsa Farfesa Farauta saboda sake rantsar da su a matsayin gwamnan jihar da mataimaki a zango na biyu. Kazalika, har zuwa wannan lokaci tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi gum da bakinsa kan rantsarwar da aka yi wa Tinubu a dandalin Eagle Square da ke Abuja. Idan ba manta ba, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata na jam'iyyar Labour Peter Obi sun garzaya gaban kotu inda suke kalubalantar nasarar da Tinubu ya samu bisa zargin cewar an tabka magudi a zaɓen. Duk da cewar a makon da ya gabata kotun kola tabbatar da cewar Tinubu ya cancanci tsaya takarar shugaban ƙasa, inda ta kori ƙarar da Atiku ya shigar gabanta. To nan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar na a jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata Peter Obi ya buƙaci ɗimbin magoya bayansa da su rungumi zaman lafiya da bin doka da oda da aka rantsar da Asiwaju Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. Jawabin na Obi na zuwa ne bayan ɓullar wani rahoto da ke nuna cewa wasu daga cikin magoya bayansa da kuma na jam'iyyar PDP na shirin fara wata zanga-zanga gaban rantsar da Tinubu tare da ƙalubalantar zaɓen da ya samar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Cikin wasu hotuna da aka wallafa a faɗin ƙasar nan wanda ke nuna yadda ake gudanar da zaɓukan Najeriya kafin daga bisani su garzaya kotu, Obi ya bayyana haka na cikin wani rubutu da ya wallafa yau a Litinin a can shafin su kenan na Twitter. Yau ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa mahaifarsa ta garin Daura da ke jihar Katsina bayan ya miƙa mulki ga magajinsa Bola Tinubu. Sarkin Daura mai martaba Alhaji Faruk Umar Faruk da sauran sarakunan gargajiya jihar Katsina sun tarbi Buhari da matarsa a cikin dubban jama'a. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa Buhari tare da mai ɗakinsa Aisha Buhari sun bar Abuja jim kaɗan bayan ƙaddamar da Tinubu a matsayin sabon shugaban Najeriya. Ko da kwanakin bayan shugaban ƙasar da mai barin gado ya nemi afuwar 'yan Najeriya da su yafe masa bisa wasu manufofi masu tsauri da ya bullo da su wanda suka kuntata wa jama'a ƙoƙarinsa na inganta tattalin arzikin Najeriya. To shi kuwa sabon gwamnan jihar Abia Dr. Alex Otti ya tabbatar wa jama'ar jihar cewar lokacin share musu hawayensu kan rashin shugabanci na gari ya zo. Otti ya bayyana wannan tabbaci ne yayin da yake gaba da jawabinsa jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar. Ya ko bayyana cewar daga watan Yuni mai zuwa ma'aikatan jihar za su riƙa karɓar albashinsu ranar 28 ga kowane wata. Kazalika alkawarin kawo ƙarshen bambanci da ake samu ta ɓangaren biyan albashi tsakanin ma'aikatan hukumomin jihar kamar yadda magabatansu suka riƙa yi a baya. Ya ko ba tabbacin cewar daga yanzu an kawo ƙarshen matsalar 'yan bani na iya a jihar baki ɗaya. Shugaban kamfanin sadarwa na Dar Communication mai gidan talabijin na IT da gidan rediyon Ray Power FM Chief Raymond Dokpesi ya mutu. Bayanin mutuwar tasa dai ya fito ne cikin wata sanarwa da ɗansa ya fitar a wannan rana. Har yanzu dai babu wani bayanin dalilin mutuwar tasa, yanda iyalan suka yi alkawarin yin jawabi nan gaba kaɗan da kuma bayanin lokacin da za a binne marigayen. Dama dai shugaban kamfanin na Dar Communication ya ji mana ɗan fama da rashin lafiya kafin labarin rasuwar tasa ya zo katsahan. To ƙarfe 7 da mintuna 9, ƙaramar hukumar Tudun Wada da kuma Doguwa da ke kudancin jihar Kano. 6 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka, mita 93.1 a zangon FM. Sako bibiyar ma shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1. Kuma kwakwa da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar da kuka saba turowa. Ka zama ku iya ziyartar shafinmu na arewaradio.com domin karanta labarai da kuma saurara ko ina a faɗin duniya.
Marabanku daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya naɗa alƙalin da zai sanya ido bisa zargin da ake na samun wasu makamai daga aka tura wa Rasha, wanda aka samu cikin sirri inda suke a sansanin sojin ruwan ƙasar tun a watan Disambar da ya gabata. Zargin wanda aka fitar a wannan wata ta nan jakadan ƙasar Amurka da ke Afirka ta Kudu ya ce a tabbacin jirgin ruwan dakon kaya mai ɗauke da tutar ƙasar Rasha ne ya ɗauki wannan kaya. Jakadan Amurka Reuben Brigety ya bayyana cewa Amurka na da bayanan sirri kan wannan zargi, inda ya ce a tabbacin zargin da ake yi kan makaman wanda aka ɗora wa wannan jirgi. Afirka ta Kudu dai ta sha musanta wannan zargi da ta bayyana a matsayin wani tuggu da ake kulla mata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ce maganar biyan tallafin man fetur a Najeriya ta zama tarihi. Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da yake gabatar jawabinsa a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya na 16. Ya kuma ƙara da cewar gwamnatin za ta yi la'akari kan muhimman ɓangarori da za su cire tattalin arzikin ƙasa gaba. Asiwaju Bola Tinubu ya bayyana ya yi magana kan abubuwa da za su taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, tare da yin alƙawarin samar da wutar lantarki ta hanyar ƙarfafa wa gwamnatocin jihohi gwiwa domin shiga dama da su ta ɓangaren samar da lantarkin. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin za ta sake yin nazari kan yadda ake karɓar haraji sau biyu a wasu ɓangarori a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea ta sanar naɗin Pochettino a matsayin mai horaswarta, inda ya sanya hannu kan kwantaragin shekara 2 ta da zaɓin ƙarin shekara 1 a ƙungiyar. Pochettino ya dawo gasar ajin Premier ne bayan da aka cimma yarjejeniyar a makonnin nan, inda yanzu ya zama mai horas da wannan ƙungiya. A makonnin ne dai Pochettino ya kasance na ƙasar Andalus, sai dai yanzu haka zai fara aiki da ƙungiyar a wannan kaka. Mai horaswar ɗan asalin ƙasar Argentina, wanda baya ya rabu da aikinsa da ƙungiyar PSG a kaka ta gabata bayan da Julian ya ajiye aikin nasa.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Daddare Allah safiyar gobe Tarauna nan kawai da kuma Dutsa, Jigawa da Lokoja, Kogi da Jalingo, Taraba za su kasance ne cikin yanayi na zafi a bisa ma'aunin sashi na 36 zuwa 41. A kudancin Najeriya, Kalaba can Cross River da Owerri can Imo da Akure Ondo, hadari za a samu a bisa ma'aunin sashi na 30 zuwa 31. Idan muka bar gida Najeriya, kan fara can Uganda, gajimare za a samu bisa ma'aunin sashi na 30. Haka abun yake a can Tunis na ƙasar Tunisia.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar 29 ga watan Mayun 1991 ne aka rantsar da Olusegun Obasanjo a matsayin shugaban Najeriya. Tsohon janar ɗin na sojan ƙasar nan ko shugaban mulkin soja ya jagoranci tsarin demokuraɗiyya da ke fayyace tsarin siyasar ƙasar nan har zuwa yau. A rana irin ta 29 ga watan Mayun 1968 ne Manchester United ta lallasa Benfica da ƙasar Portugal ta ƙasar Portugal kenan da ci 4-1 a gasar cin kofin nahiyar Turai. Saro da ganin lokaci, labaran nan sun kammala, sai dai kafin na sallama ga bitar kanunsu a gurguje. Sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai binciki tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje kan bashin da ya masa na naira biliyan 241. Martaba Sarkin Daura ya tarbi tsohon shugaban ƙasa Buhari da mai ɗakin sa a Katsina. Cewar mamallakin kamfanin gidan talabijin na AIT Raymond Dokpesi ya mutu a Abuja. Da ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya naɗa alƙali da zai binciki zargin da ake wa ƙasar da tura wa Rasha makamai. Kujerar aski ba a bar dogaro wurin zama ba. Kujerar aski ba a bar dogaro wurin zama ba, kar maganar kenan a wannan rana ta Litinin, daga ita sai Talata. Abdurrahman Balarabe Isa ne ta ce su tsabtsab kamar da aka ji. Jamila Sayoja Adam, Saminu Zawa'i Mandawar suka dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku.
Kar ku canza tasha, za mu kawo muku shirin nan na Daga Ɗakin Labarai. A biyo mu sannan hankali.
Sanda kai tunanin sauraron rediyo, babban tashar ka yar yayi, mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
A yayin da manyan labarai ke sauka a birnin Kano da sauran sassan ƙasa.
Nan take su ga ko ina ba ka riƙe su, kuma nan take aka mika su ga hukuma wata ta dace.
Ba ilimi, ba karatu, duk inda ka je ƙwaya, kowa ya ƙwaya, kowa na kukan ƙwaya, maza ƙwaya, mata ƙwaya.
Wakilanmu sun ƙware wajen bin labaran kafa da kafa.
Shi kawo ne aka shuka nan, za ka yi haƙuri, ko me aka shuka za ta fito ne.
Yawa ana tare da Arewa Rediyo, a ina abin yake faruwa?
Rasa abin hawa ne kawai.
Gashi ba mu fita aiki, ba abin hawa, to har wannan abin ne ba da wahala.
Buƙatar yi wa labaran da muke kawo muku matsar gyaɗa tare da baku cikakken bayanin da lokaci baya bamu damar kawo muku a cikin labaranmu. Hakan yasa muke farin cikin gabatar muku da wani sabon shiri mai taken Daga Ɗakin Labarai.
Daga Ɗakin Labarai shiri ne da zai riƙa ta sakeyar masu ɗauko mana rahotanni zuwa ɗakin yaɗa labarai da tattaunawa da masana, masu ruwa da tsaki da ma ɓangarorin da abin ya shafa da hukumomin gwamnati da nufin jin yadda al'amuran suka faru daga bakin su. Kai ma kuma kana da damar tofa albarkacin bakinka a cikin wannan shiri. Kunshin cikakkun rahotanni da kuma wasu abubuwa na ci gaban ƙasa za su riƙa zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin daga ƙarfe 6 da minti 15 zuwa ƙarfe 7 na dare. Kamar yadda kake da tabbacin sanya hancin labaranmu, wakilanmu da ke kara da gari a kowane irin yanayi za su tabbatar da cewa ka samu cikakken labarin ta hanyar tattaunawa akan abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum.
Daga Ɗakin Labarai.
Ana tare da mu tsaka a cikin shirin Daga Ɗakin Labarai kai tsaye daga Arewa Rediyo mita 93.1, faɗi ra'ayinka.
Daga Ɗakin Labarai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan yammaci, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da yanayi na zafi da kuma ƙoƙarin da ake na shigowar damina? Ta fatan Allah ya sa mu ga shigowar ta lafiya, mu ga kuma wanyewar ta lafiya. To, shirin Daga Ɗakin Labarai, kamar da aka saba, shiri ne da yake yin taja da tsifa kan muhimman abubuwa da suka faru a makon da muke bankwana da shi, inda ake taɓa lita da malamai da suka shigo cikin zauren domin tattauna da su, da ko masana da mukan kira su kai tsaye ko masu zo kafa da kafa domin a bambance aya da tsakuwa ake cewa kenan. Kamar da aka saba, yau ma cikin shirin muna tare da abokan aiki.
Bashir Faruk Durumin Iya.
Sai kuma
Saminu Zawa Iman Dawari.
To, ni kuma suna na Abdulmuna Bakar Tsanyawa, da su ne za mu taru mu gabatar muku da shirin da yardar mai duka. To misalo, na san ba sabon labari ba ne, Bashir. Yau dai a iya cewa Litinin ce tushen aiki kamar da na gabatar da labarai na, kuma rana ce ta tarihi a Najeriya da wasu jihohi har guda 28.
Gaskiya ne, ka san wasu daga cikin jihohin da muke da su guda 35 kenan banda Abuja. Ka san su zaɓen da za a gudanar ya saba da a shi sauran waɗancan jihohi guda 28, kasancewar gwamnonin su wa'adin su bai cika ba saboda wasu al'amuran da suka faru a lokacin.
Sai sun kai wajen watan Nuwamba na wannan shekara kenan, Malam Saminu. Kaga ciki har da Kogi nike tsammani, wanda za a sake gabatar da zaɓe na gwamnonin jihohi kenan.
Gaskiya ne, kuma 29 ga watan Mayun kasan an rantsar da su waɗancan gwamnoni, musamman a jihohin da aka yi zaɓen, kuma shugaban ƙasa shi ma ya sha rantsuwar kama aiki. Shugaban ƙasa mai barin gado shi ma ya yi tattaki ya bar babban birnin tarayya Abuja, ya bar sabon shugaban ƙasa kuma ya ja tasa na gaba. In ya kuma idan ka bibi yadda al'amuran suka wakana, ka san shi shugaban ƙasa wanda ya kama aiki ya bar ko kuma ya furta wasu abubuwa wanda ke ganin cewar su ne zai sanya a gaba guda bakwai a shi wannan jagorancin nasa na wannan shekara da ya karɓa, shekarar 2023, ciki kuma har da magana ta cire tallafin man fetur da yake ganin cewar akwai dacewar lokaci ya cire, sai dai idan an cire din kuma ba a san me ƙasar za ta haifar ba a nan gaba.
Gaskiya ne, Bashir, kamar da ka faɗa, Tinubu ya bayyana cewar magana biyan tallafin mai a Najeriya, wannan abu ya zama tarihi. Ka san magana ce wadda an jima ana cece kuce kanta, masana na da ƙaulaini, wasu na da ra'ayin cewa a cire, wasu na ganin cewar bai kamata a cire a yanayin da Najeriya take ciki ba. To amma da duka dogaran da ake yi shine kuɗaɗen da ake warewa da sunan biyan tallafin man nan kuɗaɗe ne ba fa wai ƙananun kuɗi ba, a Malam Bashir.
Gaskiya ne, shi sa
Kuɗi ne biliyoyin kuɗaɗe wanda ake wa triliyan ma za a ce, ba wai biliyan ba. Kuma kullum idan an biya ana magana tallafi, yanzu in ka duba nawa ake shan litan mai, nawa ake biya?
220, 210.
Kusan To har sama da haka.
sama da haka. Aiki ma ɗazu ya ce daga jin a wasu daga cikin masu gidajen man, Tinubu ya ce fuel subsidy has gone, har sun rufe gidajen man ma ɗin gurungum kawai.
Gaba ɗaya.
Haka ɗazu na ji guda daga cikin abokan aiki na gaya mana ya shiga shan mai, suka ma ce sun rufe, sun tashi daga nan haffan shekara gidajen man sun rufe gidajen man an ce has gone.
Kawai saboda wannan sabon To kaga irin wannan shine abin da yake cutar da wasu lokutan masu gidajen man. Za ka ga cewar tsari da aka bullo da shi kai tsaye bai kamata ce an yi amfani da shi da abin da ake akai ba, ba tare da a'a a bari sai an cire tallafin man tukun gaba ɗaya.
Gaskiya ne tsinya. Kuma a cikin abubuwa guda bakwai da yake za mu tsokaci ga wasu kafin mu samu waɗanda za mu tattauna da su ɗin daga kai tsaye masana ta wayar hannu. Ka san yayi magana cewar maganar canjin kuɗi da aka yi, naira redesign da aka yi a baya, Sauya fasalin naira da aka yi a baya, ya ce zai dubi wannan al'amari.
Sauya takardu.
Kuma ya ce maganar da aka ce idan watan Disamba ya zo na ƙarshen shekara, a cewar shine watan da aka ajiye za a daina amfani da wannan tsofin kuɗi, ya ce babu wannan batun, kawai a ci gaba da amfani da waɗannan kuɗaɗe da tsofaffin da in ma sababbin ne suka shigo har na san da aka ga inda aka samu kai.
Kwarai ma kuwa.
Sannan kuma ya ce zai ƙara kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen ƙetare da Najeriya, musamman wajen tabbatar da tsaro da kuma sauran abubuwa. Yi magana akan fannin noma shi ma, inda ya magana yadda zai bunƙasa harkokin noma dai da sauran abubuwa wanda sun kai guda bakwai.
Gaskiya ne.
Na dai ƙoƙarin faɗa guda huɗu da ka daga
To Bashir, Barayin dan sa maka wakafi a nan kafin mu dora. Muna tare da masanin tattalin arziki Malam Saniya Ubabura. Malam, barka da yamma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaika salam wa rahmatullah. Malam, daga cikin tsare-tsare da sabuwar gwamnati ta bijiro da su ƙarƙashin shi Bola Tinubu, akwai wasu abubuwa da dama wanda ya magana kansu wanda suka shafi bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, ta da masa komaɗa saboda yanayin da ake ciki. Ya yi magana ta cewar magana cire tallafin mai ta zama tarihi yanzu, babu wannan magana, ma'ana dai kenan an daina biyan tallafin mai.
Haka ne.
To a matsayinka na ɗan kasuwan mai kuma masa tattalin arziki, ya kake kallon wannan magana da shi sabon shugaban ƙasa Tinubu?
To na farko dai gwamnatoci tun kai koma baya tun daga 1999, a lokacin da Obasanjo ya hau, ake ta faman ƙoƙarin yadda za a cire harkar tallafin man nan. Ana tafiya haka, daga baya da aka zo zamanin Obasanjo ya cire tallafin akan gas, ma'ana gas AGO, automotive gas, gasoline oil, aka cire kuma akan harkar kananzir. Su waɗannan duk babu tallafi da ake bayarwa, amma fetur aka ƙyale shi aka tafi haka. To wannan doka ta Petroleum and Industry Act ɗin nan da Buhari ya sa wa hannu, to dama automatically ta ce duk harkar mai ba zai zamto a ba da tallafi a kanta ba. Saboda haka kuma an ba da cewa a ɗauka cikin wata 18 daga sa hannu akan wannan dokar zai zamanto an janye wannan tallafi da ake bayarwa. Shi yasa ka gani kuma a kasafin kuɗi na wannan shekara ta shekara 2023 ɗin nan ba an sa tallafin, amma daidai zai kare a watan June, watan gobe kenan.
Wata mai kamawa.
Wata mai kamawa, a wannan ne zai kare. Zai kare. To ka gani, to saboda kaga wannan dama can an taho da wannan, kuma an sani da wannan, an san cewar daidai wannan watan June nan zai zamto an kare. To abin da ke faruwa shine wanda ta kai har ya zama to shi Tinubu ɗin, sabon shugaban ƙasa, ya faɗa haka, shine ganin cewar yanayin da ƙasar nan ta samu kanta a ciki. A tuna cewar duka da Minister of Finance, ma'aikatar kuɗi, da kuma Babban Bankin Duniya da IMF.
To malam, ina ga malam, kafin ka dora, yana ga bara za mu je sashin talalaba shi, sai mu dawo mu tambayi shin cire tallafin a yanzu ya dace da yanayin da ake ciki yanzu?
To masha Allah.
Ta musaro dai kuna ta da mu ne cikin shirin nan daga ɗakin labarai. Malam Bashir, bara mu leƙa sashin talla domin mu nemo kwabo da sisi ake cewa ko?
Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Bond white glue na correct. Ogbonge gum wey get the quality. Top Bond e dey last well well. Top Bond na baba o. Top Bond na glue wey you go trust. Top Bond go last you for sure. E dey durable na confirm. Top Bond no go fall your hand. Top Bond na baba o. Na baba o. Top Bond na oga o. Na oga o. Top Bond white glue na correct. Ogbonge gum wey get the quality. Top Bond e dey last well well. Top Bond na oga o. Top Bond white glue na correct. Top Bond e dey last well well. Top Bond na oga o.
Dano Sabi na wanda suka sani, yana da kyau a jiki, yana da saukin siye. Dano Sabi, ninkin ba ninkin nishadi. Oh, yana da protein kuma ga kula kula na jiki. Ninki ninki madara ce mai nishadi. Ko shayi Dano Sabi madara ce mai nishadi. Har kwaki ninki ninki madara ce mai nishadi.
Dano Sabi ana samun sa a zubin giram 12 da giram 320 domin more daɗin madarar ainihi.
No matter where you dey, no matter how we be, I go always there for you. Anything wey you chop or whatever you drink, oh, I cannot be the bar for you. Hey, all I ask in return is that you treat me a little better with Eyebrow toilet cleaner. My hygiene na your own, oh, Eyebrow toilet cleaner. It's a win-win for me and you, so make we win, no.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
To sauraro, barkamu da dawowa daga sashin talla, inda muke kawo muku shirin nan daga ɗakin labarai, wanda muke yin magana kuma kan kalaman da sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya furta. Daga cikin kalaman da ya yi kan maganar cewa maganar biyan tallafin mai a Najeriya yanzu fa ta zama tsohon yayi, a Saminu.
Gaskiya ne Tsanyawa, saboda ka san kamar yadda muka faɗa, masana sun sha bayyana ra'ayoyinsu dangane da shi wannan tallafin mai da ake bayarwa, kasancewar suna ganin cewar kuɗin ba a iya ganin su idan ma an ce an cire ɗin. Wasu kuma suke da ra'ayin a'a, a cire ɗin, kuɗin za a iya ganin su in dai har gwamnati ta zo da tsarin bibiyar ayyukan da za ta sanya. Wasu ma har ra'ayi ne da su kan cewar hukuma ya kamata a kafa wadda za ta riƙa bibiyar kuɗaɗen tallafin nan da kuma inda za a zuba su domin a riƙa wanzar da ayyuka. Kasan shi farashin na ɗanyen mai yana tafiya ne daidai da kasuwar duniya, wanda ana mar kiyasi ne da dalar Amurka.
To kila kafin mu dawo gare ka Malam Saminu, bara mu koma wajen Malam Sani ya Babura masanta arziki, mun dawo gare ka. Kuɗaɗen nan da kuɗin da ake biya kan maganar biyan tallafin mai a Najeriya, kusan a iya cewa wanda ya sani da wanda bai sani ba ma yanzu ya zama kamar tsohon labari. Kullum za ka ji an ce an fitar da naira triliyan kaza ana biyan tallafin mai, amma 'yan ƙasa har zuwa wannan lokaci man nan suna sayan shi da tsada. To ina kuma ga gwamnati ce ta cire tallafin man babu shi yanzu, kana ganin ya dace? Kuma farashin man nan ba zai tsawwal da zai gagari talaka ba yanzu?
To, na bari fara da maganin da ka ta farko cewar wannan an sha ganin cewar a tuna House of Majalisar Wakilai a shekara ta 2014 ne ko 2012, a ran wannan akwai wani kwamiti da Faruk Lawan, ai an sa ya bincika wannan badakalar waɗannan kuɗaɗe, kuma an gano da dama cewar cin rashawa da cin hanci sun yawa. Wasu za su ɗauko takardun su sa takardun jirgi ya kawo jirgi abin nan mene, duk ƙarya na boge ake ta faman ɗauke wannan waɗannan kuɗaɗen. Ka gani? To wannan kenan. Na biyu kuma sai ka dawo akan cewar shi kansa yanzu lamarin harkar tattalin arzikin ƙasar ba zai iya ɗaukan waɗannan kuɗaɗe da ake biya ba. Domin me? Mun gani cewar Babban Bankin Duniya da kuma kan ita kanta Minister of Finance ta ce a kowane naira 100 Najeriya ta samu na haraji na biya na kuɗin shiga, 96 yana tafiya wajen sabunta bashi.
Haka sauran wannan naira 4 da shi ne fa za a nemi, ba ma zai iya biyan albashi ba, balantana fensho, balantana kuma abin nan. Waɗannan duk wani aikin da ka gani ana yi sabo a ƙasar nan, rancen kuɗi aka yi shi, ba daga cikin kuɗin da muka samu ne a cikin.
To kenan dai, kenan malam, a iya cewa matsayinka na masani ka ga dacewa a cire tallafin man a yanzu shine abin da ya fi mafi ala.
Gwamnatin ba yadda za ta iya yi ne sai ta yi haka. In ba haka, a yanzu fa kusan a durƙushe ake a tattalin arzikin Najeriya, kamar a durƙushe ake.
Shi a zababben shugaban kasa Tinubu ya bayyana cewa kuɗaɗen tallafin man yanzu da za a daina biya, za a yi amfani da su wajen gabatar da ayyuka na raya ƙasa, kama abin da ya shafi tituna, gina makarantu, samar da ruwa, inganta lantarki. Kana ganin wannan ikirarin 'yan ƙasa za su iya gani a ƙasa?
Albarka Annabi za a gani. Ni ina da kyakkyawan zato akan wani, domin a lura a yanzu ma zancen da ake yaushe NNPC ta kawo kuɗi ta ce gashi wannan a rabawa gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da na ƙananan hukumi, yaushe haka?
Yanzu malam, kan maganar shi wannan farashi na mai da ake ta cece kuce kai, kana ganin idan aka cire ta, an riga an cire tallafin mai, wasu gidajen man kamar da rahotanni ke nunawa har sun fara rufe gidajen man su, kaga kenan farashin sa zai tashi.
Kwarai.
Shin za a iya samun gogayya ta yanayin kasuwa kenan da zai sa farashin ya sauka ya karye tsakanin gidajen mai ko kuwa?
Kwarai da gaske. Yanzu gaje bari kawo ma tarihi. A lokacin da aka ce an cire tallafi daga harkar gas, wannan gas wanda ake na manyan motoci da injina, ka gane, farashin ba tafiya yi ba, sai da ya kai wajen lita ɗaya wajen ₦900, ka gane. Amma daga nan ya dinga dawowa, ya dinga dawowa, a yanzu yana zancen wajen kusan 600, 500 da wani abu. Kaga wannan kenan. Na biyu kuma, albishirin mu na babban abin da ya taimake mu, wannan matatan mai ta ɗan Aliko Dangote wacce za ta fara aiki daga watan June, watan gobe nan za ta fara aiki. Saboda haka kuma sannan za a saida mata gurbataccen man da za ta sarrafa a naira. Saboda haka wannan ita ma abin da za ta saida a naira ga 'yan ƙasa.
Babu magana canji na kuɗi kenan.
Eh, yawwa, ka gane. To saboda haka a dalilin haka zai zama to za mu samu yawan man duk da muke buƙata, kuma naira mu za ta yi daraja, ka gane. Saboda da farko za a samu dan cikas sama yan wannan sati ɗaya, sati 2 nan, sati 3 za a samu, amma da zarar matatan man Aliko Dangote ta fara fitar, ta tara man, ta fara fito da shi, gabaki ɗaya ƙasa za a rinka yi, ƙasa za a yi, rinka yi, ƙasa za a yi. Kuma sannan wani abu na biyu, dama me ya kawo wani abu nan, NNPC za ta sami foreign exchange wanda za ta so mai na abu nan a mai arha, kaga 400 da kaɗan, 400 da wani abu. Wasu kuma za su sauran, duk wanda ce zai je siyo abu nan sai dai ya same shi a ko 500, 469, 700 da wani abu. Haka ba ake ta fama a jibge kuɗin ma ba a samu wannan foreign exchange ba, ka gani. To saboda ka yanzu ga kuma Tinubu ya kawo zancen cewar za a waɗannan exchange rate ɗin gabaki ɗaya, ta yadda zai zamto kowa da kowa ma zai samu daidai yadda ya kamata. Ya zai wannan sai mun gani.
To malam, muna godiya. Mai saro, kun ji mu da Malam Sani Babur Bashir, kaji maganar da yake yi. Su kansu masana mafi akasarin suna da rinjayen cewa gwara a ce tallafin man nan.
To ai kaga ya kafa misali da lokacin da aka cire tallafi na iskar gas, da ya ce a lokacin da aka kafe, kasan dai an ta ihu ana ta tsitsi akan cewar farashin sa ya kai ₦900 a lita guda.
Ƙwarai mako.
Wanda kuma daga bisani yawan kasuwar, ita kasuwar take kanta, abinda nake nufi da kasuwar take kanta shine idan akwai kayan a kasuwa da yawa, za a ga cewar an kakkarya farashi. Abinda mai masana tattalin arziki suke faɗa a aji, zaka sun ce idan aka samu buƙatar, demand din idan yana da yawa, yadda suke faɗa a aji, zaka ga kuma kayan sun yawaita a kasuwa kuma sun kare an
yawan samu sauƙi. Amma aka samu ƙarancin sa kasuwa sai a samu. To amma Saminu, me kike ganin ma iya cewa Tinubu ya kamar riga malam masallaci, bai bari ma an ɗauki lokaci ba ya bayyana cewar ai maganar tallafin man nan fa kawai ta zama ƙarshe, babu maganar?
To ai idan za ka iya tunawa Tsanyawa, ka san tun ma kafin ya kai ga nasarar lashe zaɓe, a cikin alƙawarurrukan da ya ɗauka tun yana yaƙin neman zaɓe ya furta wannan al'amari. Kuma gashi yau da ya kama rantsuwa ya ƙara jaddada wannan buƙata tasa. A baya za ka ji su kansu masu dakon man nan da sauran masu sai da shi suna Korafin cewar lokuta da dama man nan har biyu bashi suke yi na irin wannan tallafin yayin shigo da shi da kuma zuwa a siyar da shi, wanda tana kaiwa ga har ma su je yajin aiki. To kaga mu kanmu za mu iya dogara da wannan kan cewar lallai a wannan ba wai wani ɗa mai ido ake samu ba a harkar tallafin man nan. To za mu iya cewa cire shin fatan da muke da shi ya kawo wadatarsa da kuma saukar farashin nasa, a kuma samu sauƙin mu'amala da shi a al'umma baki ɗaya. Su kuma kuɗaɗen wannan tallafi mu ga ayyukan da za a yi da su a ƙasa, kowa ya iya shaidawar cewar lallai wannan cire tallafin da aka yi ya haifar da ɗa mai ido kuma zai zama wani abun alfahari. Muna fatan haka.
To Saminu mai sauraro, muna tare da masanin kimiyyar siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum daga Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Sa'idu Dukawa. Malam, barka da yamma.
Yau barka kare, sannun ku da aiki.
To malam, barka dai. Malam, yau a iya cewa an yi sabon gwamnati a matakan jihohi har guda 28, an rantsar da gwamnoni, sannan kuma a matakin tarayya an rantsar da shugaban ƙasa. Mu fara daga nan Kano. Zaɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koka kan tilin bashi da tsohuwar gwamnati ban masa sama da naira biliyan 240 da wani abu. Ya kake ganin wani irin ƙalubale watakila gwamnati mai ci a yanzu za ta iya fuskanta, sannan kuma wani kamar hanyoyi ko ɗan baya kamata ce ta yi amfani da su domin samarwa da jihar Kano ci gaba?
To, abin da aka ji a Kano hoto ne na abin da yake ƙasar gaba ɗaya. Jihohi da yawa da ma gwamnatin tarayyar duk an riga an nannago musu wannan bashin, sannan kuma an yi duk abin da za a yi. Saboda haka kowace gwamnati sai ta gaji wannan bashin, sannan kuma banda gadon bashi, wato ma'ana an toshe musu ɗaya daga cikin kafofin samun kuɗi da za su gudanar da ayyukansu, ita ce hanyar cin bashi ɗin. In ba rage wannan bashin aka yi ba, sake samun wani bashin da za a samu a ayyukan raya ƙasa ji daɗi ne sosai. Ga kuma dogon buri da ake da shi akan duka gwamnatocin, musamman tun da ana ganin an samu sauyi daga wata jam'iyya zuwa wata a jihohi irin kamar irin Kano ɗin, da kuma irin yadda farin jinin da shi gwamnan izo da shi da wato goyon baya na matasa da mata, duk wannan yana nuni da cewar akwai dogon buri a kansu. Sannan kuma duk mai hankali, duk mai bibiyar abubuwan da ke gudana yau da kullum ya san cewar tuntuni ƙasar nan tana cikin matsala na tattalin arziki. Ga kuma matakai na daɗa matsi da gwamnatin tarayya za ta daɗa ɗauka wanda duk sai ya shafe su. Saboda haka ƙalubale ne mai girma wanda sai an zauna kuma a tsanake an yi dabaru na mulki za a samu hanyoyin fita.
Na'am, to mala, akwai kamar zaka ga gwamnoni sabbi suna kirarin cewa za su binciki tsohuwar gwamnati ta wuce saboda zargin cewar an yi wasu kurakurai. Wani lokacin irin wannan bincike ana ganin kamar yana kawo jan kafa wajen tafiyar da gwamnati kan yin abun da 'yan ƙasa suke muradi. Ya kake kallon na ba matsayin ku na masana kimiyyar siyasa ma sharhi kan al'amura da kullum?
To a gaskiya akwai ɓarnar da bai kamata a kawar mata da kai ba, amma kuma bai kamata a sake wato bincike ya ɗauki hankalin sabuwar gwamnati daga ayyukan da suke gabanta ba. Saboda haka wato wani matsakaicin mataki ya kamata a ɗauka. Abinda yake wato ɓarnar ta yi ta shahara, wajibi a bincika kuma a yi hukunci don a kiyaye gaba. Amma kuma idan wato wasu abubuwan in za su ɗauki hankalin gwamnati daga abin nan ko kuma su janwo mata wani ƙarin nauyin ko kuma su haddasa mata baƙin jini, to duk wannan sai an yi a hankali. Wani lokacin kawai an kau da kai saboda kada garin gyaran gira a rasa ido.
Na'am. To dokta, mu tafi ga matakin tarayya.
Zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi maganganu kan wasu abubuwa, manufofi da gwamnatinsa kusan za ta mayar da hankali. Ya yi magana kan abin da ya shafi tsaro, sannan ya yi magana kan abin da ya shafi inganta tattalin arzikin ƙasa, akwai samar da ayyuka, akwai magana bunƙasa aikin gona, akwai magana samar da gine-gine kamar hanyoyi ko makarantu da makamantansu. Sannan ya yi magana ta janye tallafin man fetur ba mata da ɓata wani lokaci ba. Sai ko magana ta tsare-tsaren bashi, ya ce dole ne za a rage kuɗin ruwa da ake sawa kan wasu abubuwa domin a samu sauƙi na farashin kayayyaki, sai kuma hulɗatayyar Najeriya da ƙasashen waje. A siyasance, ya kake kallon wannan mataki, musamman magana cire tallafin mai da ya ɗauka kai tsaye ba tare da ɗaukar wani jan ƙafa ba?
To, abin nan ne da Hausa suke cewa naci dambun kuturu, ko kuma fada da mai naci, wato sai a hankali. Masana da yawa sun riga sun yi nuni da illar cewar a ce babu tallafi a rayuwa ga talaka. A komai an janye tallafin noma, an janye tallafin kiwon lafiya, an janye tallafin ilimi, a ce lallai za a janye tallafin man fetur. Ana nuna cewar ko daga bayanin da na saurara da Alhaji Sani Babura, za ka fahimci cewar ko shi a da wato baya goyon bayan janye tallafin nan, amma yanzu tunda abin an kai yanda nacin ya yi yawa, to kawai a haƙuran shi ne ya fi. To za ka kawai haƙuri ne a sallama, saboda waɗanda suka hana tallafin nan yi tasiri an rasa yadda za a yi da su, sun fi ƙarfin kawai gwamnati ga alama. Don haka shi talaka kawai sai da shi ya haƙuri ya ɗauki nauyin wahalar duk da za ta faɗo kansa. Don haka sai dai a yi fata cewar inda tunanin da suke yi ya tabbata cewar in suka janye zai haifar da alkhairai da yawa kaza kaza, saboda aikace kana gani ya ƙi yin tasiri din. Ko da duk wanda baya goyon bayan a janye, a aikace, alal misali, iri-iri an san cewar saboda tallafin nan ne aka ce a sai da man nan a naira 67, amma ina jin da ni da kai duk ba wanda yake iya da iblayin da zai sha a 67. Za mu je inda za mu siya 200 da yan kai. Sannan kuma POS ma da ya wajaba a ce kana da zaɓin cewar da POS za ka biya, kai lokacin ma baka da zaɓi, gwamnati ta wajabta dole a yi amfani da POS, amma gidajen mai da yawa sun ki amfani da shi. An ajiye ɗan kasuwa a gidan man, ana ji ana gani, bayan sun tsawwala kuɗin man kuma ka je ka biya lada a ba a ɗauki kuɗin a POS, wanda zai baka hoton daga dukkan alamu watakila rabe kashe mu raba suke da waɗanda suke wannan POS.
To dakta, idan aka duba su ƙudurorin da shi sabon shugaban ƙasar ya sanya a gaba guda bakwai ɗin da Tsanyawa ya lissafa a baya, kuna ganin za a kai gaci?
To wallahu alam, za dai a gwada a gani, saboda in ka kalla dai sai ka ga wato kaman yayi ne cewa duniya ce yanzu tattalin arzikinta ike irin wannan, cewar kowace ƙasa, su masu sarrafa tattalin arzikin duniya sun wajabta kowace ƙasa sai ta bi wannan yayin. To akwai ƙasashen da sun bi a hakan, suna bi kuma su samu samar wa talakawan su sauƙi. Akwai ƙasashen kuma da kullum a cikin wahala ake a dalilin wannan tsarin da ake bi, wannan yayin da ake bi. Saboda haka ya danganta ga abubuwa da yawa, daga ciki shine wato ma'aikatan da za a naɗa, ko daga matakin tarayya da na jihohin, yan wato waɗanda za a naɗa riƙe mukamai, idan sun shiga da niyyar su duba duk wata kafa da take wacce in an bi ta za a sama talaka sauƙi, to za a samu sauƙin kuma har a fice. Amma in sun shiga da niyyar duk wata kafa su sama wa kansu wani abu, to za a ga cewar ana ta daɗa nitsewa kamar mai ci gaban haƙar rijiya.
To dakta, mai kuke ganin shugabannin gaba ɗaya ya kamata su ya ƙarshe, duk waɗanda aka rantsar ɗin gaba ɗaya, gwamnonin da shi shugaban ƙasa?
Shine na farko su tabbatar wajen naɗe-naɗensu sun naɗa waɗanda suke da kyakkyawar fahimta game da tsarin, suke kuma da kyakkyawan imani game da Ci gaban ƙasar da tausayin talakawa. Na biyu, su wajabta wato wa kansu fahimtar tsarin. Kada kawai mutum ya ɗauka shi kenan don yana kan kujera ta mulki shi kenan kamar bilis ne. A'a, dole ne ya ƙoƙari ya nemi ilimin yaya tsarin nan ike ne a duniyar gaba ɗaya, kuma waɗanda suke binsa suke yin nasara wuya suke yi, waɗanda kuma suke kasa nasara me faru, sai su ɗora mu a turbar hanyar da ake samun nasara. Shi kenan sai ka ga al'amura sun samu sauƙi da yardar Allah.
To, dakta, dangane da wannan cire tallafin mai, ana ganin cewa kamar sharaɗi ne da Bankin Bada Lamuni na Duniya da Bankin Duniya, wato IMF da World Bank, suke ɗora wa ƙasashe domin samun wani bashi ko kuma wasu abubuwa. Hakan wani tasiri yake da shi dangane da abin da za a tunkara nan gaba a cikin wannan gwamnatin? Shin zai kawo wani sassauci ne daga su gare su na wajen matsin lamba da suke da shi a kan ƙasashe masu tasowa, ko kuwa akasin haka?
Eh to, abin da nake nufi kenan da nace waɗanda suke riƙe da tsarin a duniya, da su ɗin nake, waɗanda ka fito da sunayen su ƙarara, su ne suke wajabtawa cewar dole sai an bi wannan matakan. To sannan kuma sau da yawa waɗanda ma suke yin nasara a zaɓuɓɓuka a tsarin demokaradiyya a yanzu sai waɗanda suka yi imani da hakan, waɗanda daman su ma abin da suke so a yi kenan. Saboda haka sai ka gaba ka da zaɓi ta hanyar da su ma suka samu kuɗin da suka iya yin siyasar, suka iya cin zaɓen, ta hanyar da suka bi kenan. Don haka ita za a bi, sai dai kawai idan an bi tan da kuma da niyyar kishin ƙasa da haffafa wa talakawa, shi kenan sai a ɗan samu a ɗan numfasa. Amma dai kada a sa rai da wai shi kenan kaman saboda kawai an samu canjin shugabanci shi kenan za mu ji mu kaman a wata aljanna. Kuma a manyan ƙasashen nasu kullum a cikin wannan kukan suke saboda wannan tsarin, wannan yayin da ake yi, su ma a cikin kuka suke na hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin aikin yi da tsadar rayuwa da makamantansu. Saboda haka haka za a yi ta gunguntawa.
To dakta, kana tare da mu ai?
Na'am.
Na'am, na ce to wata tambaya kusan ta ƙarshe a nan ita ce, alamu na nuna da cewar gwamnatin Tinubu kusan gwamnati ce za ta zama ta kowa da kowa, ko a ce gwamnati mai kamar tsarin haɗaka.
Na'am.
A siyasance kana ganin wannan tsarin zai kai ga Najeriya tudun mun tsira, tun da ya nuna cewar shi gwamnati za ta aiki duk wanda ya tabbatar da cewa yana da kishi na magana samar da Najeriya ci gaba, ba wai lallai sai ɗan jam'iyyar APC ba?
Akwai fatan zai samar da sauƙi. Wato ɗaya daga cikin shawarwari ne da masana suka daɗe suna bayarwa, cewar ɗaya daga cikin abin da isa siyasa take kwan gaba kwan baya, ake kiki kaka, ake kafar ungulu, saboda waɗansu suna cinyewa du, suna cinye du. Mutum ya kashe kuɗinsa ya yi takara, kuma in ya faɗi ya zama ya faɗi gaba ɗaya. Amma in za a janwo shi a makala shi a wani waje, to zai ja mutanen da suke ƙarƙashinsa inuwar wannan gwamnatin. Don haka za ta samu sauƙin hamayya, don haka za ta samu sukuni ta ayyukan da za ta. Sannan shi kuma zai ji sanyi-sanyi cewar bai yi asara gaba ɗaya ba. Saboda haka an daɗe da ba su wannan shawarwarin. So yanzu in aka gwada a aikace aka gani, to shine abin da ya haifar, to shine zai yiwu ko ta yiwu su 'yan siyasar su ga cewa lalle sun bar sun yi wata asara da ba su daɗe da gwada haka ba. Ko kuma in iki yiwuwa, to i zamana masana masu binciken ilimi mu kuma mu koma mu sako lissafi mu ga cewa me yasa da tuna wannan abin gashi an gwada da muka daɗe muna ba da shawara amma bai kai ba, me yasa bai kai ba? Sai mu sake bujiro da wasu shawarwarin.
Na'am. To Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, muna matuƙar godiya da wannan dama da aka bamu.
Madalla, Allah ya jagora.
Amin amin.
Allah. To mai sauraro, kun ji mu da Malam Sa'idu Ahmad Dukawa, mai sharhi kan al'amura da kullum kuma masanin kimiyyar siyasa daga Jami'ar Bayero ta nan Kano.
Ana tare da mu tsaka a cikin shirin Daga Ɗakin Labarai kai tsaye daga Arewa Rediyo mita 93.1, faɗi ra'ayinka.
To Bashir, ka ji fa tare da tsifa, kuma mai sauraro dai zai iya kiran mu a layukan da aka saba domin tofa albarkacin bakinsa.
Gaskiya ne Tsanyawa, kuma waɗannan masana guda biyu da muka taɓa alli da su, da shi masanin tattalin arziki da ya yi fashin baki akan a wannan maganar man fetur da aka ce za a cire masa tallafi.
Amma cire.
Da kuma Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa wanda ya yi dogon shari akan batutuwa ma daban-daban akan su manufofin sabon shugaban kasa da kuma nan jihar Kano. Kaga ya ba wa mai sauraro hoton inda waɗannan shugabanni ma suka sanya a gaba cikin kankanin lokaci. Fatan mu dai kawai Ubangiji Allah ya kama musu kuma ya sa a yi abin da ya kamata.
To bara mu je ga mai sauraro a gurguje, Malam Bashir. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
Alhamdulillah, barkanku da ƙoƙari.
Barka dai.
Suna na Sunusu komai da ruwan kadar mana gabas, ƙaramar hukumar Tarauni.
To Malam Sunusi.
To ni ma dai ba abin da zan ce sai dai in ce wa annan shugabanni namu wanda aka rantsar yau suka kama aiki. Allah Ubangiji ya riko da hannayensu, a da muke musu kenan. Allah Ubangiji ya sa nauyin da Allah ya dora musu su sauke cikin amana. Musu komai da ruwan ka, ku ta lafiya.
To masha Allah. To akwai wannan sako daga shafinmu na WhatsApp kenan, ya ce salam shirin Daga Ɗakin Labarai, to muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana, kana muna fatan Allah ya riko da hannayensu, amin. Sako daga Ahmad Muktar Bala Indabo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Muna tare da kai.
To wannan ga alama bai shirya ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barkan ku da aiki.
Yau barka da muke tare.
Kuna tare da Fatima Ahmad.
To Malama Fatima.
Wato mun ji subsidy da aka cire.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa a yi aiki da shi ta hanyar da ya kamata. Mu kaga Najeriya ko wuta aka tsayan mana da ita, za ta samar wa matasa aikin yi. Kaga subsidy din anan yayi amfani kenan. Da fatan za ku tashi lafiya.
Na'am. To wannan kuma ya ce salamu alaikum daga shafin WhatsApp kenan. Ya ce sun yi musamman rantsuwar aiki kenan da shugaban kasa ya kama, daga Salu Mabo Bacirawa. Ya ce to Allah ya dafa. Bara mu je ga mai kira na gaba, na ga lokaci ya fara tunkara mu, Bashir. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka daga murya, da muke tare?
To Sanyawa da abokin aiki, fata alkhairi a gare ku.
Madalla.
A kai sai kuna tare da Dini na Bazawara da ke unguwar Tudun Fulani, dan ƙungiyar Kurna Ina Mafita.
Wato kai iya bazawara kawai ce taka.
Ai Sanyawa, ni da budurwa.
To mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa.
Sanyawa, ba abin da zamu ci da wannan gwamnati ko
Da koki zamu haɗa shi.
Ai shi ne.
Babu abin da zamu ci sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya taya shi riko, dukkanin wani shari a cikin wannan mulki nasa Allah ya kare. Fatan da muke, ko kuma in ce a zashen da muke, zamu ji daɗi, zamu nishaɗanta a wannan mulki. Allah Ubangiji ya amsa.
To masha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dawa muke tare?
Da ƙoƙari.
Barka dai, dawa muke tare?
Kabiru mai biro yan daɗi.
To.
Amma da ke karamar hukumar Gari.
To ba za ka faɗi sunan ka ce Kunci ba kenan.
Eh, a Kunci ai da.
Eh, tunda shugaban ƙasa ya riga ya amince ba. Na'am, to me gudunmuwarka?
To gudunmuwa ta gaskiya ni ma na ji daɗi, musamman yanda a gwamnoni a da yauransu aka rantsar da wa'annan bayan Allah, kuma an rantsar da su lafiya lafiya, kuma amma muna kira gare su da Allah su taimaka ya zama ƙalubale ga dukkan wani wanda alhaki ya rataye da shi a game da yanda yake tafi da zai tafi da mulkin sa. Allah sa su yi lafiya su gama lafiya.
To Allahumma amin. Muna godiya sosai. Saminu, me saƙonka ga lokaci ya tau?
Wallahi ga batu na wannan ma da muka tsallake, to dai fatan mu ga sabon shugaban kasa, lallai a kula sosai wajen zubin majalisar zartaswa.
Ministoci ba.
Sosai kuwa.
Ka san na ga wani dan majalisa James Falak ya bayyana cewar Cikin ƙasa da kwanaki 60 masu zuwa shi shugaban ƙasa zai yi naɗin majalisar ministocinsa.
Na'am, to kaga musamman mun dan Najeriya ta fuskanci ƙalubale a wannan 'yan kwanakin, musamman ta fuskar hulɗar jakadanci da ma'aikatar harkokin ƙasashen waje. Kaga ɗalibanmu yadda suka riƙa watan gaririya a Sudan da abubuwa makamantan haka.
Ƙwarai ma kuwa.
Saɓanin kaga 2015 da gwamnati ta zo, harkokin alaƙar ƙasa da ƙasa sun taso da gaske, amma abin da ya kai da 18 zuwa sama abubuwa suka dawo baya.
To Bashir, a gurguje.
To Tsanyawa, ai ina ga mun su kwane lokacin.
Kwarai ma kuwa.
Fatan kuma Allah ya haɗa mu a mako na gaba cikin shirin Daga Ɗakin Labaran.
To sai mu ce a madadin kowa da kowa, musamman mashiryin shirin Kolawole Omoni, wanda shine
Kwarai kuwa.
Shugaban sashen labarai ba, sai ko Bashir Sarki wanda shine sarrafa na'ura, Saminu da kuma Bashir, ga Bashir na ya tau a guje. Jama'a, mu kwana lafiya.